Gimbiya, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim.
Haka ta kwanta da zazzaɓi har 12 tana jiran zuwan Alhaji Musa, don kamar a kan ƙaya take jin ta. Zaman da suka yi a gidan ba ta so Khadija ta ƙara dawowa gidan, ta yi mata tijara. Wajen 1 na rana ta ji diran motar, sai ta gyara hijabin jikinta don ta ɗauka Alhaji Musa ne. Sai dai ga mamakinta sai ta ga Alhaji Wada ne ya shigo gidan, fuskarsa a bala'in haɗe. Mujahid na ganin sa nan da nan idonsa ya kaɗa ya jajir. Ya miƙe da sauri ya bar falon ba tare da ya tsaya gaida shi ba. Alhaji Wada ya bi shi da kallo har ya fice daga falon, kafin ya maida kallonsa kan Hafsa da ya ga ta bala'in ramewa ta yi baƙi. Wannan azabar da yake ji idan yana ganin ta, ya ga yau duk bai ji ba. Hasali ma wani irin son ta da tausayinta ne ya rufe shi. Yanzu idan aka ce ya faɗi dalilin da ya sa ya wulaƙanta Hafsa har haka, ba zai iya faɗa ba. Ya ɗauka idan ya zo faɗa zai rufe ta da shi. Sai dai sai ta tsinci kansa da takawa har gabanta. Dan kau da kanta tai tana share hawayen da ke ta zubo mata. Ya tsuguna a gabanta ya juyo da fuskarta. Kamar zai yi kuka ya jawo ta ya rungume yana, "Ki yafe min Hafsa. Don girman Allah ki yafe min, na san na cutar da ke da yawa. Wallahi ban san mai ya hau kaina ba, ki yafe min matata." Hafsa gani take yi kamar a mafarki take yi. Sai da ta mintsini kanta ta tabbatar da gaske ne ba mafarki take ba. Sai ta zuba masa ido tana kallon sa. Alhaji ko ya ci gaba da bata haƙuri yana faɗa mata yacce yake ji idan ya ganta. Amma a daren jiya ya ji sa saka ta yafe masa. Hafsa lumshe idonta kawai ta idan ta san addu'ar da ta daɗe tana yi da har ta fidda rai akan Allah zai amsa mata. Ya amsa mata yanzu da ta ma fidda rai. Abinka da mata da miji. Tuni Alhaji Wada ya zage wajen ci gaba da bata haƙuri, ganin bata wani tsaya magana ba. Ya sa ya san ta haƙura. Ya zauna a gidan kamar ya maida ta cikinsa. Sai wani irin bambaran ƙwai take ji. A haka su Sahib suka dawo, su ma suka yi turus suna kallon sa kamar wani baƙo. Sai ya ji zuciyarsa ta karye don kamar baƙo ya zame wa 'ya'yan. Ba a zancen Mujahid da yake hango ƙiyayyarsa a idonsa ƙarara. Duk yacce ya so Anisa ta zo wajensa, ƙin zuwa ta yi. Haka ya zauna ya buga tagumi yana kallon su. Hafsa ma bata wani saki jikinta ba. Wajen 4 direba da ya kira ya iso ya ce su je su tashi su tafi. Ba sai sun tafi da komai ba don a yau yake so su bar gidan Alhaji Musa. A nan ya fara mata faɗan ɓoye masa kanta da ta yi, da ta zo ta zauna a gidan Alhaji Musa. Ita dai Hafsa bata ce masa komai ba suka fara shirin tafiya. Ta san Mujahid na waje, ko da suka fita wajen akan dakalin gidan suka ga Mujahid. Hafsa ta ƙarasa wajensa tana ya zo su tafi. Abbansu zai mai da su. Mujahid ya miƙe ya zuba hannunsa a aljihu yana shi ba inda zai je, ba zai bi su su je gidan Alhaji Wada ba. Ta bar shi kawai a nan. Don shi idan yana ganin Alhaji Wada ji yake yi kamar ya ɗauko wuƙa ya kashe shi. Hafsa ta dafa ƙirjinta tana kallon Mujahid da take tunanin ƙila shaye-shayen da ya fara ya sa yake jin zai iya kashe Alhaji Wada. Alhaji Wada ko ganin sun ƙi tahowa ya sa ya nufi wajen da suke tsaye. Kafin ya ƙarasa Mujahid ya bar wajen da sauri. Don ko kaɗan baya son ganin Alhaji Wadan. Alhaji Wada ko ganin Hafsa na ta kuka ya sa ta hau tambayar ta mai ya faru. Ta kasa faɗa masa, ta ce masa ita ba za ta iya tafiya ta bar Mujahid ba. Ya bari har sai ta shawo kan Mujahid. Alhaji Wada ya saki murmushi yana kar ta damu, ai ya ga ya shiga wancan kangon, bari shi ya je ya rarrashe shi. Ya san fushi yake da shi. Hafsa na son hana shi ya yi ya nufi kangon. Gani yake fushi ya sa Mujahid ya ƙi binsa zai samu ya shawo kansa. Ya sanya musu ba daidai ba. Mujahid ko wani irin baburetin yake da ya ga ya nufo kangon. Ya fara waige-waige. Kwalbar da ya gani a ƙasa ya ɗauko, jiki na rawa ya fasa ya tsaya yana jiran ƙarasowar Alhaji Wada. Hafsa da sauri ta bi bayan Alhaji Wada, don haka kawai ta ji ta kasa natsuwa da bin sa da Alhaji Wada ya ce zai yi. Mujahid yanzu tsoro yake bata. Ƙwallawa Alhaji Wadan kira ta hau yi, yana dab da shiga ta ƙwalla masa ihun kira. Alhaji Wada ya tsaya ya juya yana, "Ki jira ni a cikin mota, yanzu zan zo, bari na masa magana." Mujahid na jin muryar Hafsa ya wurgar da kwalbar ya ƙara shigewa kangon, don ba zai taɓa bin Hafsa gidan ba. Da ya koma gidan gwara ya rinƙa zama a kangon. Sai ya ji Hafsa na ƙwala masa kira da alama neman sa take yi. Ya fito daga wajen da yake ya tsaya yana kallon Hafsa. Alhaji Wada kuma yana daga bayanta. Hafsa ta matso kusa da shi tana, "Ka zo ka wuce mu tafi. Mujahid, kar ka bari na saɓa maka." Umma, ku je kawai, zan rinƙa zuwa ina ganin ki. Mujahid, kana nufin ka fi ƙarfi na kenan?
Kana nufin ban isa da kai ba kenan? Girgiza kai ya yi. Alhaji Wada ya matso yana, Mujahid, ka zo ka wuce mu je gida, na san fushi kake saboda na share ku. Ku yi haƙuri, yanzu na dawo insha Allah ba zan ƙara juya muku baya ba, taho wajena kaji. Mujahid hannunsa ya bi da kallo da yake miƙa masa, kafin ya fara masa wani irin kallo kamar ya kashe shi. Alhaji Wada kuwa ya mai da hannunsa jiki a sanye. Gani yake kamar ba Mujahid ɗinsa ba, wannan ya canza sosai kamar ba shi ba. Don kafin ya rasa gane mai ya hau kansa ya juya masa baya. Mujahid yaro ne mai hankali, bai san mai ya canza shi haka ba. Gani ya kamar har wani huci yake yi kamar zai kawo masa duka. Ya ja da baya. Hafsa kuwa ta matsa kusa da Mujahid ta riƙo hannunsa. Ta fara jansa tana, baka isa tun yanzu ka fi ƙarfina ba Mujahid. Mujahid kuwa haka ya rinƙa binta har sai da suka je wajen motar da direba ke jiran su. Su Suhaib na ciki, da alama direba gaba zai yi da su. Hafsa kuma ta hau motar Alhaji Wada. Bai ce komai ba ya shige baya, shi ma direba ya fara jan motar. Hafsa sai da ta daina hango su ta shiga motar Alhaji Wada ita ma ya ja su suka tafi. Zuciyarta fal da tunanin sababbin halayen da Mujahid ya tsiro mata da shi. Yau kamata ya zame mata ranar farin ciki, tunda Alhaji Wada da dukkan alamu ya dawo hayyacinsa, wanda ba wai murnar wai ya dawo rayuwarta ya sa take farin ciki ba, za ta fita daga zargin da Khadija ke mata. Alhaji Saminu kuma nauyi zai rage masa na ɗawainiya da yake da su. Sai dai da alama wani sabon ƙaddara ke son kunno mata idan bata dage da addu'a ba. Ta yi sakaci da bata sa wa Mujahid ido sosai da har a kamar shekarunsa ya faɗa shaye-shaye bata sani ba. Ko don bata da cikakken natsuwa ne shi yasa ta kasa saka masa ido, ko kuma don bata taɓa kawowa wai a shekarunsa zai yi tunanin yin shaye-shaye ba, tunda ta san irin tarbiyyar da ta bashi. Muryar Alhaji Wada ne ya katse mata tunanin da take. Hafsa, Mujahid yana da abokanai ne haka? A to ban sani ba don ba wanda yake zuwa wajensu sai dai idan har a makaranta. In Hafsa, gaskiya sai mun ƙara dagewa, Mujahid ya canza sosai. Ba kamar yacce yake ba a da, ina tsoron a ce abokanai ke neman hure masa kunne. Hafsa bata ce komai ba don ita ta san sai dai ƙarfin addu'a kuma, amma Mujahid ya canza. Ta ɗauka ƙaramin gidan zai mai da su sai ta ga ya nufi anguwar da Rashiƙa take. Har za ta yi magana ta fasa ta zuba masa ido. Har sai da ya isa unguwar su Rashiƙa. Sai ta ji gabanta na faɗuwa. A lokacin da ta ga ya nufi gidansa da ya ajiye Rashiƙan. Ganin ya fara hon ya sa ta kalle shi tana, Alhaji ya ka kawo mu nan kuma? Bai kalle ta ba ya ce, a nan ke ma za ki zauna Hafsa. Dan idan baki manta ba dan ke na fara ginawa. Allah ya yi ba ke za ki fara zama ba sai Rashiƙa ta riga ki zama. Gidan na da girma tun da fat wajen uku ne, za ki zaɓi fat ɗin da ya miki. Ko da na Rashiƙa ne sai ita ta koma ɗaya ke ki ɗauki biyu. Kin san ina da gidajen da zan iya ajiye kowacce, amma yanzu idan na haɗa ku waje ɗaya sai na fi samun kwanciyar hankali. Zan so kullum na rinƙa ganin ki da yarana, ina so na ba ku kulawar da kuka rasa a baya. Hafsa sakin baki ta tana kallon sa, ta kasa yarda da maganar da ke fitowa a bakinsa. Gani take kamar mafarki take yi, ba ta taɓa tunanin akwai ranar da zai iya haɗa matsayinta da na amaryarsa ba. Har za ta yi magana sai ta fasa. Sai ta ji zuciyarta na ingiza ta da asirin da aka masa ne ya karye. A daidai lokacin nan za ta rama duk abin da Rashiƙa ta mata. Bata ce komai ba har Alhaji ya shigar da motar ciki. Kamar kusan lokaci guda suka iso da direba da ya ɗauki su Mujahid. Don har su Suhaib sun sauko har da Mujahid da ya mungun haɗa rai, kamar bai taɓa dariya ba. Alhaji Wada kuwa yana fakin ya fito daga motar yana saɓa babbar riga. Hafsa ita ma ta fito daga motar, daga ita har yaran sai zara ido suke, suna kalle-kalle. Alhaji ya gaba suka fara bin sa a baya. Sai da Hafsa ta kalli Mujahid kafin ya yarda ya biyo su shi ma. Rashiƙa. Gajiyar da na kwaso daga wajen taron ya sa ina isa gida na shige ban ɗaki na watsa ruwa, don wani irin bacci nake ji. Dukkan alamu maganin nan ba gama saki na yi ba. Sai da na shirya kwanciya don su Imrana tuni na kai su na kwantar da su. Ban san me yasa Alhaji baya jin magana ba da bai je wajen abokinsa ba. Ya bar ma gobe na ɗauko wayata na hau kiransa. Sai dai yana ta ringin bai ɗauka ba. Na ja dogon tsaki ne kwanciyata. AC na shiga ta, bacci ya awon gaba da ni. Ban san lokacin da ya dawo ba sai da zan gyara kwanciyata na gan shi a gefena. Shi ma yana sharar barci.
Sai na duba agogo na ga ƙarfe 2n dare. Ƙila ya daɗe da dawowa, sani ne ban yi ba. Na ƙara juya masa baya na ci gaba da barci na. Ihun Alhaji ne ya sa ni tashi a firgice, sai na ga Alhaji a zaune yana haɗa gumi. Na gyara sleeping dress ɗin jikina na matsa kusa da shi ina, "Alhaji, lafiya? Mai ya faru, ko mafarki ka yi?" "Rashiƙa, mafarkin Hafsa ne, Hafsa kawai nake so na gani, Rashiƙa." Tun da ya kira sunana na ji gabana ya yi bala'in faɗuwa har sai da na kai hannuna na dafa ƙirjina. Don farkon haɗuwar mu na san yake kiran sunana. Amma dab da za mu yi aure har zuwa yau Gimbiya yake ce min. Hana rantsuwa sai jiya da na ji ya kira sunana. Jin wai Hafsa ya ce yake son gani ya sa na ƙara jin gabana ya faɗi. Na zuba masa ido ina kallonsa, sai ya sauka daga gadon yana, "Ina jin kiraye-kirayen sallar asuba, Rashiƙa. Bari na yi alwala na tafi masallaci, da sassafe zan je wajen Hafsa." Baki a sake na bi bayansa da kallo har ya fice, gumi na tsiyayo min. Na duro daga kan gadon. Ban san me yasa an ji hankalina ya tashi ba, don dama burina asirin da Anty Ama ta yi wa Alhaji ya juya wa Hafsa baya ya karye. Kuma da dukkan alamu asirin ya karye. Sai na fara zirga-zirga a ɗakin, da dukkan alamu Anty Ama ta karya asirin. Ina tsoron ta yi asirin da Alhaji zai juya min baya. Ina tsoron ta yi asirin da Alhaji zai rage sona. Idan kuwa ta min haka ta gama cutar da ni. Da ƙyar na samu na yi alwala na yi sallah. Yana dawowa daga masallaci na ga ya fara shiri. Bai bani wannan kulawar da yake bani ba. Bai yi wannan rawar jikin a kaina ba. Don idan har yana gida yana nannaɗe da ni. Sai gashi na ga yana rawar jiki zai je wajen Hafsa. Sai na ji zazzaɓi yana neman rufe ni. Wani irin kishi ya rufe ni. Na daure na buɗe baki a daidai lokacin da yake fesa turare na ce, "Alhaji, kana nufin ko karyawa ba za ka yi ba za ka tafi, saurin me kake haka?" "Ba za ki gane ba Rashiƙa, ji nake kamar idan ban ga Hafsa ba zan iya mutuwa. Gani nake na ɗauki shekaru ban ganta da su Mujahid ba." Sunana da na ji ya sake kira ya sa jikina ɗaukar rawa na kasa magana. Na zuba masa ido har ya fice daga gidan. Yanzu kenan dawowa hayyacinsa da ya yi na nufin zai juya min baya kenan. Yanzu dawowa hayyacinsa da ya yi na nufin zai daidaita matsayina da Hafsa kenan. Yanzu yadda Alhaji ke rawar ƙafa a kaina zai daina kenan. Sai na ji wani zazzaɓi na neman rufe ni. Haka na wuni da sleeping dress ina tunanin mafita. Sai 'yar aikina ce ta ɗan gyara gidan ta yi wa su Imrana abinci da yake ran Alhamis ne ba makarantar Islamiyya. Haka ne ya sa na tura su Imrana sama akan su yi kallo. Na ɗaura zani akan sleeping dress ɗina, kaina ba ɗankwali, na zauna a falo. Na buga tagumi. Na ma kasa cin abinci. Wayata na hannuna ina tunanin kiran Alhaji ko kar na kira shi. Wani irin azababben kishi na ji yana taso min. Idan na hararo wai Alhaji zai daidaita ni da Hafsa. Kai dai da gaske da bazar Anty Ama nake rawa a gidan Alhaji. Ina nan zaune da gashina a barbaje, idan na kwanta sai na tashi na zauna. Sai na ji kamar zan ɗauko syrup sai na fasa. Dirin motar da na ji ya sa na miƙe tsaye ina jiran na ji shigowar Alhaji. Sai dai mintuna a tsakani na ƙara jin an buɗe gate, ba na so na leƙa saboda sleeping dress ɗin da ke jikina. Haka ne ya sa na zauna ina jiran shigowar Alhaji don na san shi ne. Idona a kan ƙofar na ga ya shigo. Yana saɓa babbar riga. Yana, "Bismillah ku Hafsa, ku shigo." Tun da nake ban taɓa jin irin wannan faɗuwar gaban ba a rayuwata, na miƙe tsaye ina kallon Alhaji da ya shigo tare da Hafsa da 'ya'yanta. Da ido nake bin su. Alhaji jiki na rawa ya nuna wa Hafsa wajen zama. Hafsa ta zauna ta kau da kanta kamar bata ganni ba. Na zuba ido ina kallon ikon Allah. Mujahid kuma ya coge ya tsaya yana min wani irin kallo. Alhaji kuma ya nufo ni hannunsa cikin na ƙaramar yarinyar da kamar ita ce yayar Ummi. Ban san ma sunanta ba. Yana zuwa ya ce, "Rashiƙa, maza shiga kicin ki sama wa su Hafsa abin da za su ci. Hafsa mai za ta dafa muku?" Ban san lokacin da na doka ashar ba ina, "Alhaji, mai ka kawo su Hafsa su yi min a gida da har kake cewa na shiga kicin na musu girki? A hayyacinka kake kuwa ko kai ma ka fara shaye-shaye ne?" Yana ƙoƙarin magana muka ji sallamar Anty Ama. Muka kalli bakin ƙofa. Gaba ɗaya ƙirjina kamar ya faɗo da ji muryarta. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ƙaraso shigowa. Marwanatu da na ga ta riƙo hannunta ya sa an ji falon ya fara juya mani. Sai da na zube a kan kujera saboda tashin hankali da firgici. Shekara 2 kenan rabona da Marwanatu, ta ƙara girma, kamanninta Kamannina da ita ya ƙara fitowa, kamar sadda nake ƙarama haka take. Kamar wacce ta yi suman wucin gadi haka na daskare a zaune ƙirjina kamar ya faɗo. Na bi Anty Ama da kallo da ta sama wa kanta wajen zama, har lokacin fuskar ta ɗauke da bala'in murmushi. Ta min wani irin kallon mugunta ta kalli Alhaji da ya ƙura wa Marwanatu ido. Yana mamakin ganin yarinya mai bala'in kama da Rashiƙa. Don haka ya rinƙa kallon yarinyar yana mai da kallonsa kan Rashiƙa. Anty Ama kuwa ta hau gaida Alhaji Wadan da shi ma ya fara ganin gwara ya samu waje ya zauna. Don mamaki ya kashe shi na ganin Marwanatu. Ya zauna a gefen Hafsa ya hau amsa gaisuwar Anty Ama. Har lokacin idonsa a kan Marwanatu da ta zauna a gefen Anty Ama tana kalle-kalle. Anty Ama ta ƙara mai da kallonta kan Hafsa da ita ma su ɗin take kallo ta ce, "Uwar gida sarautar mata. An wuni lafiya, ya kwana biyu, ya yaran?" Cikin murmushi Hafsa ta amsa don sam bata san ta ba, amma ta ga tana yanayi da Rashiƙa. Sai a lokacin Anty Ama ta kalle ni ta miƙar da Marwanatu tana, "Ki je ki gaida mamanki ko baki gane ta ba. Ba kuma ki gaisuwa ba Marwanatu, maza je ki gaida Alhaji." Marwanatu da ta sha fakin gashin tana ta ƙyalli ga ta da bala'in kyau ta nufi wajen Alhaji cikin Hausarta da baya fita sosai. Ta rusuna ta gaishe shi. Alhaji Wada ya amsa gaisuwarta yana kallon Rashiƙa da ke ta tsiyayar gumi. Shi dai kansa ya ɗaure. Marwanatu ta gaida Hafsa, ita ma ta amsa gaisuwarta cikin fara'a ta gaida Mujahid da ke tsaye fuskarsa a haɗe. Sai ya kau da fuskarsa ba tare da ya amsa ba. Anty Ama cikin tsananin farin ciki ta ce, "Yauwa Marwanatu, maza to je ki gaida mamanki, na ga kina wani ɗari-ɗari." Marwanatu ta nufo wajena, na zuba mata ido ina jin ƙirjina kamar ya faɗo. Tana zuwa wajena a madadin ta gaishe ni sai ta rungume ni tana, "Ammi, na yi kewarki." Sai na ji kamar ta buga min guduma. Na saci kallon Alhaji da Hafsa da suka zubo ido suna kallo na. Alhaji har yana sakin baki wajen kallon mu. Ban san Marwanatu ta san ni mahaifiyarta ce ba. Don ƙarshen zuwan da na ce mata na ni antinta ce. Na kalli Anty Ama da fuskar take washe kamar an mata bishara da gidan aljanna. Wa zai yarda yayata ce ke son tozarta ni haka? Wa zai yarda yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya ke son wulaƙanta ni ta kunyata ni a gaban mijina? Da iya mijina ne ma da sauƙi, a gaban kishiyata. Bata daidaici lokacin da ya kamata ta zo ta wulaƙanta ni ba sai da kishiyata ta zo. Idan har na bari hawayen idona suka zubo, Anty Ama ta samu galaba a kaina. Don kallo na kawai take tana min murmushi har da ɗaga min gira. Na kau da kaina don hawaye ya cicciko min, dole na ari jarumtaka. Duk da na san yau asirina ya tonu, da a lokacin ma da nake kan murza Alhaji ne ina tsara shi shi kenan. Sai dai da dukkan alamu yanzu ba ni da wannan matsayin, Anty Ama ta shiga ta fita. Muryar Alhaji ya sa na cire Marwanatu daga jikina, da na ji yana tambayar Anty Ama, "Yarinyar nan daga ina?" Alhaji, 'yar Kubura ce fa, 'yar gidan Anty Ama. Ina ga baka san ta ba, ni ce nan na raine ta. Anty Ama ta saki shewa tana, "Ikon Allah, yau 'yar taki ce ta zama 'yar Kubura. Wai har yanzu ba za ki fito ki faɗa wa Alhaji gaskiya ba? Tsawon wane lokaci za ki ɗauka kina wa Alhaji ƙumbiya-ƙumbiya da ɓoye-ɓoye? Tashi ki fitar min daga gida Anty Ama." Na ce jikina na bala'in rawa a lokacin da na miƙe na nufi wajenta. Me ya ribar ta a tona min asiri a wajen Alhaji? Na cakumo wuyanta ina ƙoƙarin danna kukan da ke son ƙwace min. Na saci kallon Hafsa da ta zuba ido tana kallon mu. Yau wani irin baƙin rana ne. Ji nake yi kamar ƙasa ya buɗe na shige saboda kunya. Iya kunyar duniya kenan ya ɗaga min hankali haka, ina ga na lahira. Ashe zan ga irin wannan ranar. Sai na ji Alhaji ya daka min tsawa yana, "Ke Rashiƙa, me haka cikata?" Ai ba za ta cika ni ba Alhaji, idan ta ga na fito zan gaya maka gaskiya. Duk da ni ma ban kyauta ba da na ɓoye maka. Faɗa min Hajiya, ina jin ki. Anty Ama ta buge hannuna da ke rawa, idon ta cikin nawa ta yi ƙasa da murya tana, "Ai na ce miki wallahi sai na ga bayan ki, kin ɗauka wasa nake, wallahi ban miki komai ba, wannan somin taɓa ne." Rawar da ƙafafuwana ke yi ya sa na zube a ƙasa ganin da gaske dai Anty Ama tona min asiri za ta yi. Ya sa na nufi wajen da Hafsa ke zaune ina, "Hafsa, don Allah ki ɗan ba mu waje, magana za mu yi." Alhaji wani irin tsawa ya daka min yana, "Ba inda za ta je Hafsa, ba baƙuwa ba ce, ba abin da nake ɓoye mata. Idan ma wani rashin gaskiyar kika yi a gabanta za a faɗa. Hafsa, yi zamanki."
Hafsa da ke shirin tashi sai na ga ta koma ta zauna har da gyara zama.